Barkanmu da wannan lokaci. So wannan bidiyon shine yake ɗauke da yadda zai gwada mana yadda za ka yi a deposit a cikin wannan broker na MTFE, ka fara trading na AI. So kamar da ku kalle mu a cikin exchange ɗin, za mu je mu fara gwada yadda ake bidiyon. Kafin mu je mu fara bidiyon, ku danna wannan channel namu mai albarka na Jeman TV subscribing, ku yi sharing masu yan uwa na wannan bidiyo, ku danna mana liking. Da haka bari mu je kai tsaye. Idan ka shigo cikin app ɗin kamar haka, ga wajen da aka rubuta profile. Da aka zo wajen da aka rubuta profile, idan ka danna kansa, mutane da yawa suna samun matsala, sai su zo su danna wajen da aka rubuta deposit. Wannan kan my asset kenan, ba wajen da aka danna ba. Ga wajen da aka rubuta wallet a nan. Idan muka lura, ga wajen da aka rubuta wallet. So wannan wajen kenan, za ka zo ka taɓa kan wajen. Idan ka taɓa shi, zai gwada maka wato ainihin recharge. To wannan wajen recharge ɗin da ka taɓa zai shiga daga sai ya baka wallet address. Idan ka je ka taɓa wancan wajen deposit ɗin, dai kai ka zuwa cikin wato kai a banki ne wanda kuma ba ta nan zaka tura ba. So zaka zo direct ga contract address da suka baka, zaka danna wannan wajen don kai kwafi wannan, ka danna shi sai ka yi kwafin address ɗin. Zaka je ka turo ni a ƙarƙashin wato ainihin TRC20. Yanzu misali, idan muka danna kwafi ɗin nan, idan muka danna kwafi, ya yi kwafi successful. Sai mu je mu shiga exchange da za mu je mu turo wato ainihin shi wannan a dala ɗin. Misali yanzu mun shigo Binance, muna cikin Binance. Idan ka shigo Binance kamar haka, so za ka zo ka taɓa wajen wallet. Idan ka taɓa wajen wallet, sai ka zo ka taɓa kan spot, wato sai ka danna withdraw tunda turawa za ka yi. Idan ka danna withdraw, zai tambaye ka menene za ka tura. Misali sai ka rubuta USDT, gashi nan ya bayyana. Sai mu taɓa kansa, sai mu taɓa send fee crypto. Idan muka taɓa wannan wajen, ga wajen da suka tambaye mu wato ainihin address, shine wallet address da muka kwafo, za mu rubuta a wajen. Sai mu pasting shi a wajen. Ga wajen da suka tambaye mu network, da mu tura shi a ƙarƙashin network na TRC20 kamar da muka gani. Idan muka je muka tura shi a ƙarƙashin network na wato ainihin BEP20, ba zai je ba, mun yi asaran kuɗin mu. Idan muka tura shi akan wannan network ɗin ma ba zai je ba. Muka tura shi akan wannan ma ba zai je ba. Muka tura shi akan wannan ma ba zai je ba, mun yi asaran kuɗin mu. Idan muka duba can ƙasa a cikin option ɗin nan, za mu kalla ga wato ainihin TRC20 Tron. To shi da mu selecting. Idan muka selecting, kun ga ya bayyana TRC20. So sai mu zo mu rubuta adadin abin da muke so za mu tura. Misali a ce dala 201 ne. Amma kamar yadda na faɗa muku a bidiyon baya, idan za ka yi deposit dala 201, za ka tura high, ka tura kamar dala 210 ko da bakwai ko dai a wani abu makamancin haka. Sabila daga nan idan ka tura, za a cire $1 charges. Daga can za ka yi transfer ɗinsa zuwa my asset, shi ma za a cire charges. So kana gamawa za ka danna withdraw, gashi nan. Kana dannawa zai kai ka matakin da za ka je ka tura. Kana turawa, yayin da idan ya shigo cikin exchanger ɗin na MTFE. So yan uwa, idan ya shigo za ku kalle shi a nan wajen, za ku kalla adadin abin da ka turo a nan wajen. So ga wajen da aka rubuta transfer, za ka danna wajen sai ka mai da shi zuwa my asset. So idan za ka rubuta adadin abin da ka turo ne, za ka rubuta shi a nan wajen. Idan kuma duka za ka tura, za ka danna maximum ɗin nan. Kana dannawa za ka danna wato ainihin a confirm transfer. Kana danna confirm transfer, zai dawo kan my asset. Kana yin back, idan ka zo za ka kalle shi a nan, my asset naka gashi nan. My asset za ka kalle shi a nan, za ka kalla adadin abin da ka tura, sai ka je ka kunna AI naka ka fara trading. Da fatan a bidiyon ya burge ku yan uwa, da ku share masu yan uwa su masu amfana. Za kuma ku danna ma wannan channel namu na Jeman TV subscribe don ƙara samun ƙwarin gwiwa na kawo muku bidiyoyi masu inganci. A nan nake salama da kurinta da musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.